Sharif, littafi na 73. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Sharif, a littafin da gabata mun dakata ne daidai inda "No, ba lokaci Maryam, na tafi." Ya ɗaga mata hannuwa ya rufe ƙofa. Juyawa ta yi ta shiga cikin gida. Sharif na zaune duk yana jin maganar da suka gama yi da Sadiq ɗin. Da yake kofan falon a buɗe ne, yana jiyo muryoyinsu gabaki ɗaya. A littafin da gabata, idan ba ku manta ba, ni da ku a wurin ne muka dakata ko? Ha, yanzu ma kuma zan sake jan ku mu tafi cikin labarin ba tare da ɓata lokaci ba. Tana shigowa suka haɗa idanuwa, sai da ta watsa mishi harara before ma ta ɗauke kanta tana nufan wurin kujera. Kayanta da ke wurin har yanzu ta kwashe ta nufi cikin ɗaki, domin dai dama ba a ɗaga ba. Yayin da Sharif yana kallon ta but ya gaza yin mata magana, wani irin shakkarta ne ya kama shi ba kaɗan ba. Sai dai ido da ya zuba mata yana haɗiyar yawo kamar wani maye. Lallai ɗan haƙin da ka raina, a yau gashi wacce ya raina ta ƙere wa sa'arsa. Yana son ya bi ta ya yi mata magana, amma kallon da take watsa mishi shine dalilin da yasa ya ji shakka ya kasa buɗe bakinsa har ya ce wani abu. Yana kallo ta shige ɗaki, yana ji tamkar ma ya biye mata ya bi ta. Amma haka nan ya zauna a wurin yana jiran ko za ta fito, sai kallon wurin yake yi. Yayin da Maryamu kuma tana shiga ɗaki, wayanta ta soma ƙara, wurin gadonta ta nufa tunda a kai ta ajiye. Ta zauna akan gado tana duba waya. Ganin sunan innarsu sai ta yi saurin ɗauka tana kwaɗa mata kira cikin farin ciki ba kaɗan ba. Sallaman kenan kiran suna na wato ko? Ke dai ba za ki taɓa sauyawa ba ko?" Turo baki ta yi da cewa, "Kai inna, koyaushe ba za mu riƙa maganar arziki ba sai dai kin min faɗa? Au, iye, ni kike wa haka Maryam? Sorry inna, wallahi suɓulta baki ne. Baki na ne ya suɓuto." Kwafa inna tai tana cewa, "Za ki ci ubanki ne tunda dai ba kya da kunya. Dama mai zai sa ma in kira ki ma in ba dalili ba?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ki yi haƙuri don Allah, wallahi na sauya, ba kamar yadda kika san ni ba ne a baya. Na yi hankali fa. Ni ba wannan yasa na kira ki ba. Jiya da muka koma gida da dare matar yayanku Naziru ta haihu. Na kira waya Hajiya Khadija bata ɗaga ba. Baya shiga kai. Idan kin same ta don Allah ki sanar mata." Farin ciki ne ya cika Maryam, cikin murna ta ce, "Wayyo inna, ashe ina nan zuwa nan kusa." "Kina nan zuwa nan kusa? Ƙaniyarki. Ke fa ba da hankali wallahi. Ki sanar mata da saƙon, saura ki ce mata ma kin manta. Na faɗa ne kawai dan ma su sani, ba wai ma zuwan su ba. Bare ma ki ƴar kaɗan, ƴar karan kaɗa miya, sha sha sha. Kuma wallahi idan baki natsu ba, kin yi abun da ya kai ki ba ko ke da mai sama. Don aure kan ba abun wasa ba ne. Shi ba abun wasa ba ne, ba a wasa da shi, sha sha sha." Turbune fuska ta ce, "Inna, wai me kuma na yi ne haka? Haba don Allah. Ba baki fa na yi miki ba da kike tambaya ta me kika yi. Na san ma ba kya da hankali tunda har ma kika iya furta min maganganun nan akan ba kya son auren nan. Na san za ki iya yin komai. Aure dai ibadan Allah ne. Duk abun da kika yi, walau mai kyau ko mara kyau, wallahi akwai lada da zunubi da ake rubuta miki. Shi yasa na ce miki ke da Allah. Ki tuna tunda yana Allah yana kallon ki, sai ki riƙe ki ajiye a ranki cewar duk abun da kika yi mai kyau ko mara kyau sai an rubuta. Gidan aure ba gidan wasa ba ne, hanyar neman aljannar ki ce. Duk abun da zaki yi kina tunanin babu komai, to ana nan ana rubuta miki sakamakon shi, kuma zaki girbi abun da kika shuka a hankali. Ki natsu Maryam, ki yi biyayya ga mijinki, abun da ya so yake so ki yi masa in har bai saɓa hanya ba. Banda rashin kunya, wallahi ki kiyaye kanki, na faɗa miki. Ke kaɗai kika samu wannan gatan duk a wannan gidan namu, kowa sai maganar ke yake. Idan kika ce za ki yi wasa da damar ki, za ki yi da na sani a nan gaba Maryam. Mutanen nan sun ɗauki ragamar komai a kanki, sun mayar da ke tamkar 'yarsu, sun yi miki gata, babu irin abun da ba su yi miki ba. Duk abun da ya Ahmad zai yi wa ɗansa na cikinsa ya yi miki domin gata. Ki saka musu wurin yi musu biyayya, wurin kuma kula da ɗansu. Kar in ji, kar in gani Maryam. Na ja miki kunne. Kar in ji, kar in gani. Kar in ji, kar in gani. Ki gaishe da mai gidan. Umma Shatima ma tana gaishe ki," ta ce. Daga haka kawai ta kashe wayar ba tare da ta jira abin da Maryam ɗin za ta ce ba. Ta bar Maryam da waya a hannu tana kallo kamar za ta fashe da kuka, ba ƙaramin sanyi jikinta yayi ba. Hakan ne yasa ta kwanta ta yi shiru tana faman tunani. Daga baya sai ta miƙe zaune ta kira Momi domin sanar mata da haihuwa.
Sun jima suna waya da ita har da ma Ammi, duk sun gaisa, suna ta mata ma nasiha, suna ƙara wayar mata da kai akan zamantakewar rayuwa da kuma zamantakewar aure ba ɗaya yake da rayuwar baya ba. Bayan sun gama wayan ne ma ta miƙe ta fita. A lokacin babu Sharif a falo, kai tsaye kicin ta nufa ta soma ƙoƙarin ɗaura girkin dare. Duk da a lokacin kusan 6 saura ne, kuma abincin da suka yi ɗazu babu yawa, duk sun bi sun cinye. Dalilin da yasa take son girkawa kenan, maganganun inna ne yasa ta ɗaura wannan sanyar abincin sau biyu. Bare dama Momi ta sake jan kunnenta akan girki, kar ta sake ta rinƙa ɗaura abinci babu mijinta, komai ta girka to ta yi akwai ƙwaryarsa. Tana aikin tana mita a yanzu, ai wallahi ko da na ɗaura abincin nan ma ajiyewa zan dinga yi, idan ma ba zai ce ba ya bar shi, in har ma ni ce zan ce mishi ya ci to wallahi sai dai kar ya ci. Sai na rama abun da ya min, dan ma ba zan yadda ba, dole ma ya san daraja na. Ni fa haushinsa ma nake ji, ba wani son shi nake ba. Ni fa na tsane shi wallahi. Kin tsane shi ko? Sharif ya yi furucin da ke tsaye a bakin ƙofa tun soma maganar nata, ita kaɗai take magana kuma bata san ya zo ba. Ai da sauri ta juya tana kallon shi, ko kusa bata san da zuwan shi wurin ba sai tsinkayen muryarsa ta yi. Tsuke fuska ta yi ganin yadda shi ma ya haɗe rai yana kallon ta, sai ta juyar da kai ta ci gaba da abun da take. Ta waye inda take ya tsaya daidai bayanta kamar ma zai haɗe ta da jikinsa. Hucin numfashinsa ne ya sake ankarar da ita, ta juya da sauri tana bin sa da kallo. Ganin shi gab da ita sai ta yi saurin ja da baya tana haɗewa da kanta kicin. Duk da haka babu tazara tsakaninsu, ya tsine fuska ta tana faɗin, wai me haka? Ka zo ka tsaya min a kai kamar ma za ka faɗo min jikina. So nake yi na faɗo ai. Faɗa min waye kika tsana. Ido cikin ido take kallonsa ba tare da tsoro ko shakkarsa ba ta ce, kai kai na tsana. Ta sake ƙwaƙwalo masa ido, tana zare mishi ido, tamkar ma wacce ma irin zaka zare ma ƙaramin yaro ido. Na tsane ka na ce, mugu azza. Saurin rufe mata baki yayi da hannunsa ɗaya. Kar ki sake kirana da azzalumi. Ƙoƙarin cizon hannuwan nashi ta yi, sai yayi saurin cire hannuwan nasa tun kafin ma ta kama mishi fata. A fusace ta ce, idan kuma na ƙi fa? Tsira mata ido yayi, muryarsa a ƙasa ya ce, zan yi haƙuri. Sai ta fashe da dariya domin maganar nasa ba ƙaramin dariya ya bata ba, musamman da ta tuna abun da ya faru ɗazu, yadda ta ga tsoro ƙarara a cikin idanuwansa. Well Sharif tsira mata idanuwa yana kallon yadda take ɓaɓɓaka dariya babu ko ƙaƙƙautawa. Ba ƙaramin burge shi ta yi ba, musamman da ya ga halittun dimples ɗinta sun ƙara fitowa sosai sak irin nashi, sun yi mata mugun kyau. Ai bai san lokacin da ya kai hannuwansa saman kumatunta yana saka yatsansa ɗaya a cikin nata ba. Hakan ne yasa ta dakatar da dariyar nata, yayin da suka zuba wa juna idanuwa babu wanda ke kyaftawa a cikinsu. Still hannuwansa na a cikin dimples ɗinta har yanzu, kamar shuɗewar wasu sekwanni suna a wannan yanayi. Yayin da Maryam ta kyafta idanuwa before ma ta saka nata hannuwan ta janye nashi. Idanuwanta a cikin nasa a yanzu ta yarfar da hannuwanta tana mai sake haɗe fuska. Ka bar nan wurin. Kar ka zo ka takura min, ina aikin. Fuskar sai ya matso da ita sosai kusa da nata, a hankali ya furta, zan taya ki ne saboda in wanke kaina daga zargin da kike min akan ni mugu ne, azzalumi, bana son wannan kalmar. Ba ka so ko? Eh, ai ko kai mugu ne azzalumi, ba zan taɓa mantawa abubuwan da kai min a rayuwa ba. Babu yadda zan yi ne nake zaune da kai cikin inuwa ɗaya a wannan gida. Baka tausaya min, baka tausaya min ba saboda baka so na, amma me laifina? Don na nuna maka soyayya. Sai ga hawaye shar suna zuba mata. Shiru tai tana zare mishi idanuwa da cizon labba saboda yadda take jin mugun haushinsa ba kaɗan ba. Ba ƙaramin mamaki take bashi ba, yanzu san mata ba ta shakkar gaya masa magana sosai ransa ya so su da furucinta, amma ko a fuska bai nuna ba, saboda ba ƙaramin karaya yayi ba da ya hangi hawayenta. Tabbas a yanzu yana mata uzuri sosai domin yana ganin duk shi ya ja har waɗannan abubuwa suke faruwa. Ganin ta juya za ta ci gaba da aikin nata sai ya sake matsowa sosai kusa da ita yana shinshina jikinta. A fusace ta juya tana ture shi. Kai wani irin maye ne? Kana takura min fa nace. Me haɗinka da ni ne wai? Saboda ni mijinki ne. Ina buƙatar sauƙi haƙƙina da ke kanki. Wani kallo ta watsa mishi kamar idanuwanta za su faɗo ƙasa. Cikin takaici ta ce, wani haƙƙin naka? Oh, kana tunanin akwai wani abun da zaka samu a wurina ne? Don haka ka gama zama, wato kaga na zama mutum ko? Na zama mutum wato. To idan ma ka manta zan tuna maka abubuwan da suka faru. Ni ce dai sakaryar yarinyar nan 'yar ƙauye ba gidajiya. Jahila ko? Ni ce Maryam mai baƙar fuska da katsana kake wulaƙanta ta a baya. Ni ce dai banzan can.
Hannu ya saka rufe mata baki, sai ta buge hannun nasa, ranta a mugun ɓaci take binsa da wani mugun kallo. Before ma ta yi magana ya riga ta da faɗin, "Kin canza mana. Kin mugun canzawa, a yanzu ke abar so ne da sha'awar kallo. Ba zan iya zura idanuwa na ina kallon ki haka ina cutuwa ba. Abun da na yi miki a baya just ki manta. Mu haɗa kanmu, kin ji ko? Ina matuƙar buƙatar zama da ke. Please ki sauya daga yadda na san ki a baya. Mai nuna min soyayya ba irin wannan ba." Baƙin cikin maganar nasa ne ya cika ta. Cikin ɗacin rai a fusace ta ce, "Ka san wani abu kuwa? Kuskuren da za ka yi shine ka yi ƙoƙarin takurawa rayuwata a gidan nan. Baka san ma me zan iya aikatawa maka ba. Har yanzu baka san wace ce ni ba. A baya kallo na kake kawai saboda a lokacin soyayyarka ta riga ta rufe min ido. Ta sauya ni fiye da tunani. Amma a zahiri ban canza ba. Kawai dai ban nuna maka halina ba ne. Wallahi ban da mutunci. Zan iya yi maka duk abin da na ga dama in har ma baka fita daga cikin rayuwata ba. Ka bar ni. Abin da kake nema ba za ka samu ba, don haka ka daina nema. Ka daina ba ma kanka wahala, na faɗa maka kuma zan sake in nanata maka. Ka daina." Lokaci guda ya ga ta wani fashewa da dariya, abin da tunda take bata taɓa ganin sa yana yi ba, shi ma ya fashe da dariya. In fact ma ko murmushinsa ne ma bata taɓa gani ba a rayuwarta, amma sai ta ga sai dariya yake yi, tunda ita ma ta manna masa hauka tana dariya. Saurin ɗauke kanta ta yi a kansa saboda ba ta son ta ci gaba da kallon fuskarsa, musamman yadda ya mata ƙwarjini. Tsantsan kyawunsa yake ƙara bayyana da fararen haƙoransa suke waje. Ba ta son ta nuna mishi logonta ya gane cewa maganar ta kawai da ya burge shi ce take yi. Kuma maganar da take yi ma burga ce, shi yasa take haɗawa da dariya sau tari. Ta ɓata rai ta kuma haɗa da dariya. Hannunsa ya sa ya juyo da kanta, idanuwansa ya zuba mata cikin nata fuskar da murmushi ya ce, "Today I understand who you are. I know I was wrong in the past, but now I am asking for your forgiveness for the things I did to you. Ba zan iya ganin laifinki a komai da za ki min a yanzu ba. Zan lallaɓa ki saboda ina buƙatar ki a cikin rayuwata. Ki yi haƙuri da duk abubuwa da suka faru." Sai ya haɗe fuskar su wuri ɗaya yana goga hancinsu. Tuni ta rufe idanuwanta, shi kuwa yana kallon nata face ɗin. "Thank you for all the things you have done for me in my life. Ba zan iya ba yadda za a yi ban fahimce ki ba ne a baya, but now I understand you more, more. Kar kuma ki ce I need something from you ne. Maryam, please be patient and forgive me." Eyes ɗinta ta buɗe tana kallon sa cike da mamakin maganganunsa. Bata taɓa tunanin da sauri haka Sharif ɗin zai iya sauya mata ba. Bata taɓa tunanin zai iya ɗaukar ta wata aba a ƙanƙanin lokaci ba. Idanuwanta a kansa har ya juya ya bar kicin ɗin ba tare da ya sake ce mata komai ba. Yayin da ta bi bayansa da wani kallo har ya fice a gidan. Anya shi ne? To tana kokonto. Ji ta hawaye suna son cika mata idanuwa, sai ta yi saurin rufe fuskanta da tafukan hannuwa, amma ya cutar da ita sosai. Ta ya ma zan iya yafe masa sauƙi? Ta ya ma zan iya yafe masa laifukan da ya min a sauƙi haka? Har yanzu ina jin haushinsa kuma ina jin soyayyarsa a wannan lokaci. Ko dama soyayya da ƙiyayya ma suna iya haɗewa su zauna a wuri ɗaya? Dama soyayya da ƙiyayya suna iya zama a muhalli ɗaya? Buɗe idanuwa ta yi, sai ta kama aikin da take yi, amma ranta babu daɗi kuma wani gefen ma tana jin farin ciki. Tana ji kamar za ta iya manta abubuwa da yi mata a baya, ta dawo da soyayyarsa. Wai yau Sharif ne yake bata haƙuri? Addu'o'in da ta dinga yi kenan don ya fita a rayuwarta ma sai gashi ma Allah ya sauƙaƙa mata komai. Maganar gaskiya ne da ya ce so baya sauyawa. Bakin da ya furta so ko ya dawo ya bayyana ƙi ba gaskiya yake yi ba. Soyayyarsa ita ce lagonta kuma ƙaddaranta, ba za ta taɓa sauyawa a zuciyarta ba, ko dai za ta iya bashi wannan damar ne. Girgiza kanta ta yi, a ranta tana tunanin har yanzu bai ce yana son ta ba, amma zahiri ya sauya mata. Ita ma a zahiri ya sauya mata. Yanzu babu tsanan nan nata a idanuwansa, ita ma dole za ta sassauta mishi ma ta gama iya gudun ruwan shi ko wani buri daga cikin zuciyarsa ne yake buƙata ya cika a kanta. Har sai da ma aka kira sallar magariba bata gama abun da take yi ba, sai da ma aka shiga masallaci sannan ta gama komai ta kai saman dining. After ta gama sai ta ɗibi nata abincin ta shige da shi ɗaki ta datse ƙofa ta rufe. Ko da Sharif ya dawo sallah, jin shiru babu kowa a falo, yana ganin abincin a saman dining ya san ta gama, don haka ma kai tsaye ɗakin ta yi nufa.
But yana taɓa ƙofa ya ji a rufe. Sake murɗawa ya yi, ya ji gam alaman a rufe ciki. Kiran sunanta ya soma yi a hankali yana cewa ta buɗe mishi ƙofa. Amma Maryam tana ji sarai ma ta ƙi buɗewa. Tana zaune a saman gado tana cin abinci da hannu hankalinta kwance. Har ya gaji da bugawa yana faman kiran sunanta, but ta yi banza da shi tamkar ma ba ɗan adam ba ne ke zaune kuma mijinta. Gajiya ya bar wurin ransa duk a jagule. Hakanan ya koma ɗaki amma ya kasa haƙura. Ya hau duba keys ko zai samu a ɗakin nashi, amma babu komai sai na ɗakin da ke ƙofan. Haushi kamar ya kashe shi sosai ya ƙwallafa rai a kanta. A ganinsa maganar da suka yi ɗazu za ta sassauta mishi ne. Yana buƙatar ta matuƙa, yana buƙatar kasancewarsu tare. Gajiya ya yi da binciken ya kwanta ransa a mugun ɓace. Don ko wanka ya kasa yi balle lantana ya je ya ci abinci, da duk yunwa ma da yake ji ya ji babu ita. Yana kwance abun duniya duk ya biya ishe shi. Da ya rufe idanuwa Maryam yake gani, kasa barci sai juye-juye yake, ya gagara ya ko da ma rintsawa ne. Ganin yunwa ta addabe shi a yanzu haka nan ya lallaɓa ya je saman dining ɗin ya zauna. Abinci ya buɗe wanda har a lokacin yana tururi tunda dai a kula ne aka sanya yana riƙe zafi sosai. Shinkafa ce a ciki sai yankakken hanta a ciki. Cokali kawai ya ɗauka ya saka a ciki ya hau ci. Daɗin abincin ya sa ya ɗan ci da yawa sannan ya rufe ya nufi fridge ya ɗauko ruwa. After ya gama ya koma ɗaki ya sake kwanciya. Haka ya dinga juye-juye yana tunani ko dai kan ma ya sake zuwa ya bata haƙuri ne. Duk da bai da tabbacin za ta buɗe mishi ƙofa, tabbas ba zai iya zama da ita na tsawon lokaci har haka ba. Dole ne ya yi wani abun amma ba zai haƙura da ita ba. Wata zuciya tana faɗa masa mai zai hana ma ya nemo maganin barci ya yi mata amfani da shi. Amma tun da abun da ya faru ranan nan da bata yi barci ba, sai duk ransa ya sake ɓaci. Yana a wannan yanayi kuma sai ga kiran Hasina. Abun ya bashi mamaki domin rabon shi da ita ya manta. Ba zai iya tunanin tsawon lokaci da ta ɗauka bata amsa call ɗinsa ba har ya gaji da kira. A yanzu ma ya ƙi ɗauka har ta yi mishi two missed call. Ƙarshe sai ya kashe wayan ma gaba ɗaya don a yanzu ba kaɗan ba mugun haushinsa take ji. Ta cutar da shi a rayuwa, ta juya mishi baya a lokacin da yake buƙatar ta. Ko ya amsa wayan ma babu amfanin da za ta yi mishi. Har yanzu yana baƙin cikin yadda ta ƙi tausayawa rayuwar shi duk da irin ƙaunar da suke yi wa junansu. A yanzu kuwa ya soma samun sauƙin raɗaɗi da yake ji a kanta, don haka baya buƙatar kiranta a daidai wannan lokaci. Haka ya yi barci cikin wani hali cike da mafarkin Maryamu. Ko da ya tashi da asuba sosai cikinsa yake ciwo, ƙarshe a ɗakin ya yi sallah. Ya duba maganinsa babu saura ko kaɗan. Haka ya kwanta yana muƙurƙususu har garin Allah ya waye. Da ƙyar ya tashi ya wanka ya sauya kayansa ya fice a gidan zuwa asibiti. Wurin ƙarfe 9:30 sai ga kiran Hanif ya shigo wayansa. Lokacin ya fito daga wurin likita, jikin da ɗan sauƙi tunda dai har sai da ma ya kwanta ya samu relief a ofis ɗinsa. Sai da ya shiga mota sannan ya amsa kira. Hanif ya fara sallama, ya amsa mishi, sai ce ko dai har yanzu kana barcin ne na tashe ka? No, yanzu haka ma ina asibiti, fitowa na kenan. Asibiti kuma? Me ya faru da kai fi sabilillah? Ya tambaya hankalinsa a ɗan tashi, don ya yi tunanin ma wani abun ne daban. But sai Sharif ɗin ya ce mishi, na je wurin Dr. Abbas ne, magunguna ne suka ƙare na ce zai duba ni. Haba, haba wai. Wai kana nan a haka har yanzu ma ba kai abin da ya dace ba? Me kake jira to? Me nake jira kake tambaya ta? Eh, saboda na yi tunanin ma an wuce wurin brother, musamman ma a halin da kake ciki. Ɗan numfashi ya ja before ya ce Hanif, ba yanda kake tunani ba ne. Na kasa samun damar yin komai. Ka san abubuwa da suka faru a baya akan abun da na yi mata. So ta ƙi bani wannan damar. Dariya ya sheƙe da shi, wato kai biye mata za ka yi. Haba, sai ka ce ƙaramin yaro brother, da za ka bari ma Maryam ta yi maka wayo. Ai ina ga akwai hanyoyi da dama da za ka iya bi da ita. Har yanzu Maryam yarinya ce. Cikin sauƙi za ka iya sarrafa ta musamman ma da ta kasance akwai soyayyarka a tare da ita. Ba abu ne mai wuya Maryam ta tsane ka ba wallahi. Komai kai mata za ka iya sauya ta a cikin ƙanƙanin lokaci saboda tana son ka. Ba za ta taɓa ƙin ka ba. Soyayyarka ita ce a cikin tunaninta, ita ce a cikin ruhinta, ita ce a tare da ita. Bro, be a man mana. Kar ka zauna jiran kwaɗo har ruwa ya maka ƙafa. To kar ka jira garin kallon ruwa kwaɗo kuma ya maka bal. Shiru Sharif ɗin yayi yana sauraron sa sai kuma can ya ce yanzu dai ka bar wannan magana ka bani shawara kawai. Amma bayan da kai zato abun yake ba haka yake ba.
Hakika yanzu na so sanin wace ce ita, kuma har a cikin zuciyata ina son kasancewa da ita haka. Ina jin farin ciki da ganinta a cikin gidana, ina jin wani abu a game da ita sosai, sai dai kan ba kamar Hasina ba, don bana tunanin soyayya ne. Wai kana nufin har yanzu baka ƙaunar Maryam? Har yanzu Hasina kenan ita ce a cikin ranka, ba wata ba? To, ni dai bana nan ma abubuwa da dama suke faruwa, amma yayin da in na zo na taru da abubuwan sai ku kalli abubuwa da yawa suna faruwa. Yanzu dai a nan wurin za mu dakata, na san ba za ku ji daɗin tsayawa ta a nan ba. To, za mu dakata a nan wurin sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Fatan dai kuna jin daɗin wannan labarin nan mu da muke kawo muku shi Sharif. Sunan labarin kai ya fa kusa karewa fa, nan da kaman guda 30 gaba zai kare. Ha,